Masu bibiyar kafar ta GTR Hausa, barkanmu da safiyar yau Lahadi, wadda ta kasance 29 ga watan Maris na shekarar 2026, dangane da halin da aka wayi gari da shi a yau ɗin kan yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Amma a safiyar yau ɗin ma ga abin da muka kalato muku. Ƙasar Iran na ci gaba da kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ƙasashen yankin tekun Fasha. An bayar da rahotannin irin waɗannan hare-hare da ta kai cikin dare a Qatar da Kuwait kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A Bahrain kuwa, ɗaya daga cikin kamfanonin da suka shafi samar da ruwan roba ko holo a duniya, Alba, ya ce yana duba irin ɓarnar da harin ya yi wa wasu daga cikin masana'antunsa. Tun da farko Iran ta ce ta kai hari kan masana'antun samar da ruwan roba a Bahrain da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ta ce wuraren suna da alaƙa da sojin Amurka. Haka kuma Iran ɗin ta yi barazanar kai hari kan jami'o'in da ke da alaƙa da Isra'ila kuma Amurka a Gabas ta Tsakiya, domin abin da ta kira ramuwar gayya ga harin da take zargin an kai wa jami'ar ta a Tehran. Dakarun juyin juya halin ƙasar sun gargaɗi ɗalibai da malamai da kuma mazauna kusa da jami'o'in su ƙauracewa harabar duk wata jami'a ta Amurka da ke yankin da tazarar kilomita 1 idan suna son kansu da arziki. A ƙarshe ta ce za ta kai hari har sai Amurka ta soki harin bama-baman da aka kai wa jami'o'inta. Su kuwa mayaƙan Huti sun yi barazanar gurgunta sufurin jiragen ruwa a tekun Maliya. Ƙawayen Iran ɗin a Yemen, wato mayaƙan Huti, sun yi barazanar ne na gurgunta harkokin sufurin jiragen ruwa a mashigar Bahar Maliya ta kudu. Rahotanni na cewa damuwar Isra'ila kan shiga rikicin. Isra'ila ka iya rufe muhimmiyar hanyar ruwa ta harkokin kasuwanci, wato mashigar Bab al-Mandab da ke Bahar Maliya, abin da zai ƙara matsalar tattalin arziki ga duniya. A ranar Asabar 'yan Huti sun ƙaddamar da harinsu na farko na makamai masu linzami tun bayan da aka fara yaƙin Gabas ta Tsakiya wata ɗaya da ya wuce, ko da yake Isra'ila ta ce ta kakkaɓo makaman. A lokacin irin wannan barazana da 'yan Huti suka yi akan jiragen ruwa shekara 2 da suka wuce, yawancin jiragen ruwan da ke zuwa Turai da Amurka sun sauya hanya a latilas, inda suke bi ta nahiyar Afirka. Shi kuwa shugaban majalisar Iran, Muhammad B. Ghalibaf, ya ce idan Amurka ba ta yi Allah wadai da har-hare kan jami'o'in Tehran ba, za su ɗauki dukkan jami'o'inta a matsayin halastattun wuraren kai hari. Ghalibaf na bayyana hakan ne biyo bayan harin da aka kai a jami'ar ƙasar da ke birnin Tehran. Haka zalika su ma dakarun kare juyin juya halin Iran sun yi barazanar kai hare-hare kan cibiyoyin ilimi da jami'o'in Amurka da ke ƙasashen yankin Gulf, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Iran dai ta ba da wa'adin ne zuwa ƙarfe 12 na ranar Litinin agogon Tehran, 30 ga watan Maris, kan Amurka ta fito ta yi Allah wadai da harin da aka kai kan jami'o'inta wanda ake zargin ita Amurkan ko Isra'ila ne suka kai, inda ta ce matuƙar Amurkan ba ta yi hakan ba, to za su ɗauki jami'o'in Amurkan da ke yankin a matsayin wuraren kai harin. Wannan barazanar dai na nufin jami'o'in Amurka da ke da rassa ƙasashen Gulf kamar Texas A&M University da ke Qatar da New York University da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za su fuskanci harin. Rahotanni na cewa Pakistan ta gargaɗi Isra'ila, inda ta yi iƙirarin cewa ita ba Qatar ba ce. Rahotanni sun ce Pakistan ta mayar da martani mai zafi ga Isra'ila, inda ta ce ita ba Qatar ba ce, tana mai barazanar cewa za ta iya ɗaukar mataki. Wannan na zuwa ne bayan rahotanni sun bayyana cewa an kai hari a kusa da ofishin jakadancin Pakistan da ke birnin Tehran na Iran. Gwamnatin Pakistan ta jaddada gargaɗi mai ƙarfi, tana mai cewa za ta ɗauki mataki mai tsauri idan aka sake barazana ga jami'an diflomasiyyarta a ko'ina a cikin duniya. Haka kuma wata majiya mai alaƙa da gwamnati ta bayyana cewa duk wani hari ko cutarwa ga jami'anta zai gamu da martani mai tsanani. Idan mun sake komawa Iran ɗin da yi, ƙasar ce ta ƙara adadin man da take fitarwa zuwa ƙasashen duniya bayan fara yaƙi. Rahotanni na nuni da cewa rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka tare da Isra'ila ya haifar da sauyi mai girma a kasuwar makamashi ta duniya. Duk da cewa ana sa ran yaƙin zai rage tattalin arzikin ƙasar, sabbin alƙaluma sun nuna cewa Iran ta ƙara yawan fitar da man fetur daga ganga miliyan 1.100 Zuwa ganga miliyan 1.5, tare da tashin farashin ganga daga dala 47 zuwa dala 120. Wannan hauhawar farashi ya sa kuɗaɗen shiga daga man fetur sun ƙaru matuƙa, lamarin da ya ba Iran wata dama ta tattalin arziki a yayin rikicin. Masana tattalin arziki na ganin cewa wannan yanayi na iya ƙara rikitar da siyasar duniya, musamman a ɓangaren makamashi, inda ƙasashe masu ƙarfi ke ƙoƙarin daidaita farashi da samar da isasshen mai. Haka kuma ƙarin kuɗaɗen shiga da Iran ke samu zai iya ƙarfafa mata gwiwa wajen ci gaba da tsayawa tsayin daka a rikicin duk da matsin lamba daga ƙasashen yamma. Wannan na nuna yadda rikici kan iya sauya tsarin kasuwanci da tattalin arziki a duniya. Mu ƙarƙare labaran namu na wannan safiya da yadda Iran ta ba jiragen Pakistan damar ratsa mashigin Hormuz. Rahotanni sun nuna cewa Iran ta amince ta baiwa wasu ƙarin jiragen ruwa na Pakistan izinin ratsa mashigin Hormuz, hanyar ruwan da ta kasance muhimmiya wadda take da matuƙar tasiri ga safarar man fetur a duniya. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake samun tsaiko a zirga-zirgar jiragen ruwa saboda takaddama tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila. Ministan harkokin wajen Pakistan ya bayyana wannan mataki a matsayin wani abu mai kyau da zai taimaka wajen rage tashin hankali a yankin. Bugu da ƙari, wannan yarjejeniya na nuna yadda Iran ke amfani da dabarar zaɓen ƙasashe da za ta bari su ratsa mashigar domin kare muradanta da kuma kula da harkokin kasuwanci. Wasu rahotanni sun nuna cewa tuni jirgi guda na Pakistan ya ratsa, yayin da sauran kusan jirage 20 ke jiran izini ko kuma tuni an ba su damar hucewa. Wannan lamari na iya taimakawa Pakistan wajen samun man fetur cikin sauƙi tare da rage matsin tattalin arziki da yaƙin ya haifar. To, abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Lahadin 29 ga watan Maris na shekarar 2026 dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.